Di malam ne.
Dan Shabazz.
TV ne.
Ka'ida ta yi. Komi aka yi da ka'ida ta yi. Duk wani nan mai zuwa gidana na san shi, in dai za ka zo mu gaisa da kai ko ba mu hulɗa da kai, ban san wurin zaman ka ba, na san ka. To duk wani mai zuwa gidana nan, ɗan lalura auren shi ta tashi ko suna ko minana, in ya kai daga nan har ko har Fatakwal, a yi ma sanarwa gidana.
Wani ya sumar da wani.
Duk wanda ka zuwa gidan ga ɗan lalura aure ta tashi ko suna ko wani ko wani abu, a yi sanarwa gidana, waɗanda ka taho a gidana.
Cande, cande.
Amma wai don ka zo ka yi sanarwa wai wani can wani saluka ko wani gidan dirama, wallahi ban yadda ba. Nan gidan dambe ne. Waɗanda ka zuwa gidan dambe na su aka sawa sanarwa in za a yi musu ɗaurin aure ko wani abu, na yadda wannan. Amma wallahi ba a koma sanarwa wani
Katse mai kunne.
don kowa da sana'a shi, kowa da sana'a shi. Abin da na faɗi kenan. Ko mutum ya ga laifi na ko ya ga laifi na, ko su guda ga al'umma, babu ruwa na. Amma duk masu zuwa gidan dambe na suna tashi lalura ko ɗan Fataku in sun fito daga nan har Maiduguri daga har Allah Taraba, in ta fito mu za mu tafi. Amma dai ba a koma wani sanarwa an ba ta gidan dambe ba. Ta a koma sai da gidan dambe na.
Ya ce ko ba shi ne, in dai ɗan kallo ne gidan dambe ne, ba ya sanarwa. Yawwa, ba san ba can.
An jaye to, an jaye sanarwar.
Ta ya yi daidai.
An jaye, an ce an jaye ta.
An jaye ko?
An jaye.
Magana ta ƙare.
Eh.
Kai, a ba dole ya ce kun ji ko?
Eh.
Yawwa, ya ce ya ta wani abu.
Kai.
In ba ya ce ba dambe. In ba ya ce ba dambe. Saboda haka.
Bahagon Garkuwan Candu. Kai. Abin ba daɗi ba, wayo Allah. Eh, in dai ana zuwa ruwa bari za a yi. Ya dai more ma ko yanzu an ka tashi. Eh. Bahagon Garkuwan Candu, shagon Bahagon Sisko. Bahagon Garkuwan Candu, shagon Bahagon Sisko, tare ba ta son haka nan Kabiru. Tare ba ta son haka nan ko da yatsa ko da idanu ka gwada man. Eh, to ai mu zagayawa muka yi, zama wuri guda wani ya kawa. Eh, bari mu zagaya. Mu gane ko yadi nawa ga waya raƙumi taguwa da wando. Eh, Garkuwan Cindo yana more mashagon Bahagon Sisko, yana son ya taso, yana son ya tsaya. Zo nan wuri na an ka aiko ka. Kai. Eh, Garko. A duk inda yake gida ga sai na gane inda ne. Bayero. Bayero. Mayalo. Ke yadda sayan samu Mayalo. Guri soja ubangidan Zazu. To, ɗan kallo kun shiga uku da maula. Eh, yanzu ya fara kwasa ya cika hannu. Ga dambe nan ɗan jarida gidan dambe na Ali Zuma ga nan ɗan malam yana ɗaukar hoto bai zuwa ƙasashen waje. Daga gidan dambe sai gidan dambe.
Gaskiya ne, garanti ne.
To bismillah mai waƙa.
Ya yi kisa.
Yawa to a za ka su gaba ɗaya.
Duk ku zagaya, duk ku zagaya gaba ɗaya, kowa ya faɗi.
Kowa ya gaba Kuma da mai na yi.
Eh.
Ga ne.
Dan Allah, waɗanda suka san ɗan wadu wadu, waɗanda suka san hey.
Allah sa wani.
Wagga sanarwar da muka yi ba wai muna sa kanmu ba, mai gidan ne ya ce mu sanar. Gara kaga kawo ba ka biyan kuɗi da Ali Zuma, ka je muna ta sanarwa, kaga kawo muna ce shi ya ce ba abin da za mu sanarwa sai haka. Tun daga ranar Monday, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, free za ka shigo in dai ba ka biya, amma ran Lahadi ka biya shi. Sako daga Ali Zuma mai gidan. Eh, kada ka je mun cika sanarwa, mu kwangila ce an ka ba mu, kuma mai kwangila yana zagayawa. In ga haka nan aka yi, ga sai an gyara aikin daidai. Da mun ɗan yi minti 2 mun ka zagaya sai mu ganai. Yawa, dan haka sai mu tuna wani bawan Allah kuma ya ce tun da dai wurin hidda haja ce ta saidawa, shi ma ya fitar da sunuka da wando ta taguwa da wando masu tsada na gayu. Za ka yi durof ɗin shiga ₦1,500, mutum 12. Da taguwan nan da takalmin nan da wandon nan ami, to sun kai kamar
Gida jiya da ai ga wuta ga
mai gida duk aiki ne an dan ba mu sunuka ba, sunuka ce fa a ba mai gida.
Da wanda bai zo ba.
A jira mu je ga baki ɗaya ma wannan sana.